Algafarta malam, akwai kwanakin baya an samu yanayi na rasuwar Maulana Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ji kanshi da rahama. Alhamdulillah, an ga kun je ta'aziyya a madadin za a ce ƙungiya ta Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna da kuma dalilai na alaƙa da ke tsakankaninku. To sai kuma alhamdulillahi wasu sai suna ganin kamar haka din bai dace da addini ba, amma an ji bayanin da kai ya yaɗu gaskiya cewa bisa dalilai na kaza da alaƙa da mu'amalar da ke tsakani, wannan zuwan ya dace, kuma duk mai basira da tadabburi da hangen nesa ya gamsu da hujjojin da ka ba da. Ban sani ba in akwai sha'awan ko ka ƙara haskakawa, amma da na tambayi su matasan, na ce me yasa kuke tunkarar ko kuma a ce mai da raddi ga iyayenku malamai, wanda idan wani abu ya same ku ko da ba na alheri ba su ne za su tsaya muku? Sai suka ce ƙorafinsu shine ba ku cika kulawa da su ba, a cewa wasu daga ciki cewar ba ku san karatunsu ba, ba ku san cin su ba, ba ku san mu'amalar su ba, ba ku san kazan su ba, to ta yaya za ku ba su umarni su ci?
To.
Eh, kaji ba daga wasu yadda na ji kenan fa malam, kuma na san abin dai ba su malami zaka ce ba.
To, alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim. A bayan haka, yan uwa da ke iya sauraron mu, ina mana gaisuwar musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wato da farko dai bari in fara da rasuwar shi Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Na sha faɗin wasu kalmomi akan shi da daɗewa. Yau dai ko da ni a matsayina na ɗan izala, Sheikh Dahiru Usman Bauchi a matsayin shi na babban shehin ɗariƙar Tijjaniya, to in zan makaina adalci, in aka tambaye ni daga cikin manyan malamai fitattu a Najeriya dawa dawa ka sani, dole cikin ƙirga da lissafin da ba zan bayar ambaci Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Bayan wannan, Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan mahaddacin Alƙur'ani ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan yana daga cikin masu shekaru wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ni ya umarce ni in girmama mahaddacin Alƙur'ani. Manzon Allah ya umarce ni in girmama dattijo mai shekaru. Sheikh Dahiru Usman Bauchi shugaba ne a ɓangaren da yake jagoranci, ba a Najeriya kaɗai ba, a kusan Afirka. Sheikh Dahiru Usman Bauchin nan yana da 'ya'ya, yana da jikoki. A iyakar tunanina da fahimtata, cikin 'ya'ya ko jikoki da Sheikh Dahiru Usman Bauchi yake da su, ba za a rasa inda 'yan izala ke auren 'ya'yan shi ko jikokinsa ba. To mutumin da Allah ya ma irin wannan ɗaukaka, ka ce dan ya rasu wai wasu mutane ba za su je su yi ta'aziyya ba, wannan kuskure ne. Kuma kamar yadda na faɗi, mu muna da wani forum wanda ake kira Supreme Council for Sharia. Supreme Council for Sharia na Najeriya baki ɗaya, alhamdulillah, mu muka haɗu muka kafa ta lokacin da mai girma Sanata Yariman Bakura ya zo da batun shari'ar musulunci a jihar Zamfara. To don kada gwamnati ta zo ta yaƙe mu, sai muka haɗa kai gaba ɗaya da 'yan izala da 'yan Tijjaniya da 'yan Ƙadiriya, kowa sai aka haɗu muka yi team of, sai muka yi Supreme Council for Sharia. A ƙarƙashin Supreme Council for Sharia nan akwai 'ya'yan Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Duk sanda za mu yi meeting, da su muke meeting. In wani mutum ya rasu, ahli sunna ne ko ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne ko ɗan Ƙadiriya ne, da su za mu tafi a yi ta'aziyya. In gwamnati ta kira mu taro, tare muke zuwa. In za mu aikin haji, tare muke zuwa. In za a je gaban mai alfarma sarkin musulmi, duk tare muke zuwa. To sai a ce yau ɗin nan ana zuwa ta'aziyoyi da su, sai a ce mahaifinsu shi kuma ya rasu, su ba a je a masu ta'aziyya ba.
Babu adalci.
Babu adalci cikin abin. Kuma ai abin da ake kira ta'azzi, wani ya rashi ka je ka haƙurtar da shi. Kuma a musulunci ko kirista kake maƙwabtaka da shi, ya rashin mahaifinsa ko ɗansa ko matarsa ko wansa ko ƙaninsa, wajibi ne ka je ka jajanta masa.
Gaskiya ne.
Kuma wannan yana ɗaya daga cikin abin da ake kira idfa billati hiya ahsan, tunkuɗa mummunan abin da ake yi maka da kyakkyawa.
Fa idan
In kana haka, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Sai a wayi gari tsakaninka da wani maƙiyi, sai ka koma ka same shi ya zama kamar cikakken masoyi badaɗayi. Sai Allah ya ce amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru.
Illa alladhina sabaru.
Ba mai iya yin wannan bajintan yi wannan ƙoƙarin sai mai haƙuri. Wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Ba mai iya haɗuwa da wannan sai ma'abocin rabo mai girma. Tana iya yiwa za ka yi abin shaiɗan ya nemi ya hana ka. Allah ya ce fa in ma yanzagannaka mina shaiɗani nazgun fasta'iz billah. In ma shaiɗan ya nemi zungure ka ya hana ka, nemi tsari a gurin Allah. To kaga musulunci fa yana da hikimomi daban-daban da yake kwantar da tarzoma, amma yaranmu matasan malamai ba su ganewa. Bari in baka wani misali. Ran nan an gayyace ni wani taro a nan Arewa House. Da aka gayyace ni taron, ni ban sani ba, ashe 'yan agaji na Munazzama na Fitiyanul Islam na kusan Afirka ma ne gaba ɗaya suna taro a nan Arewa House, ni ban sani ba. Sai na shiga gurin don in je wancan taro da aka gayyace ni. Suna gani na tunda sun san ni, mafi yawanci ma wasu 'yan Kaduna ne, wasu kuma 'yan Najeriya ne. Nan da nan suka zagaye ni, suka ce ba zan fita ba sai na je gurin taron su ma na yi jawabi.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda bai san wannan bayanin da nike maka ba daga nesa, saboda irin munanan zaton da wasu ke ma wasu, sai su ce ai gani can na je taro kaza kaza kaza. A matsayina na jagoran al'umma na shiga gurin. Ina shiga, manyan su duk suka miƙe muka gaisa, kuma suka bani abun jawabi, kuma na yi jawabi gwargwadon iko.
Gaskiya ne.
Kaga irin wannan haɗuwar da irin wannan jawaban, wutar da muke kashewa ta fitintunu, Allah kaɗai kurin ya san iyakarta.
Gaskiya ne.
Inda suna ji ina cin mutuncin malamansu da zaginsu da aibanta su, za su bar ni in shigo har mai wannan abun da su?
Babu, wallahi ba zai yi ba.
To yaran nan sai su ga wai kamar irin wannan wani tsoro ne. Yanzu akwai wani yaro da zai ɗaga mana ya ce wai mu matsorata ne?
Ya hayyu ya qayyum.
Na fata ka fahimci wannan.
Gaskiya, gaskiya ne.
To shi addini, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yassiru wala tu'assiru. Ku riƙa sauƙaƙawa, kada ku riƙa tsanantawa. Bashiru wala tunaffiru. Ku riƙa bushara, kar ku riƙa kore mutane. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce addini yusrun, addinin nan abu ne mai sauƙi. La yushadidu dina ahadun illa galabahu. Ba wanda zai shiga harkar nan ta addini ya zama mai tsanantawa face sai abin ya fi ƙarfinsa.
Gaskiya ne.
Na buga wani misali jiya a wani karatu. Ka bincika ka gani a karamakallahu. Duk irin masu tsanantawan nan da wuce gona da iri, wallahi in ka bibi jihohi da garuruwa za ka iske su ne ke da matsaloli. Ina fata ka gane. Sai na buga misali da wani mutum wanda ake ce ma a nan cikin garin Kaduna, farko-farko akwai waɗanda muka taso muna wa'azi tare. To akwai wani malami, bana ambatan suna, in ya zo zai wa'azi sai a ce to yanzu Malam wane izala miƙaƙƙa zai wa'azi, sai ka ji kabbara Allahu Akbar, da masu gyangyaɗi da masu bacci da waye, kowa sai ya farka, izala miƙaƙƙa. Wato kaga mu nan duk izalar mutan ƙwararriya ce. Shi tashi ce kaɗai miƙaƙƙiya. Ka gane?
Na'am.
In ya fara wa'azi ya shiga nan, ya shiga nan, ya wannan magana, ya wannan magana, haka ake ta yi har wata rana Allah ya anshi ran shi. Ashe mu ba mu sani ba ya shiga Shi'a.
Subhanallah.
Mu ba mu sani ba. Shikenan da aka ce ya rasu, duk muka taru a ƙofar gidan za a yi mai jana'iza. Can sai babban ɗan shi ya fito ya ce, to malam fa ya ce in ya rasu kada wanda ya taɓa gawar shi sai malam ya zo.
To.
Aka ce wani malam? Ya ce Malam El-Zakzaky. To nan da nan fa wannan ya nan, wannan ya nan.
Subhanallah.
Ka gane? To a nan abin da nake so in nuna, tsatsauran ra'ayi akan addini da wuce gona da iri baya kai matasanmu zuwa ga mafita. Yanzu ga izala miƙaƙƙa abin da ta kai shi.
Subhanallah.
Kuma a lokacin da muka tafi, aka zo da wani likkafani da rubuce-rubucen ayoyin Ƙur'ani da abubuwa, aka saka, aka lulluɓe shi da shi. Aka ɗauko akwati aka sa shi. Aka sa fulawa. Aka raka shi makabarta da Da kiɗa da badujala.
Da kiɗa.
To ina miƙaƙƙar?
Gaskiya ka abu ya lalace.
To shine muke jan hankalin yaran nan masu tasowa. Yau ka kama wannan ka ci mutuncin shi, gobe ka aibanta wannan, jibi ka ga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce bi hasbi mri'in min sharri an ya haƙira akahul muslim. Kullil muslim alal muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Cin mutuncin musulmi, manzon Allah ya ce ya isa sharri ranar tashin alkiyama a zo da fayil ɗinka a iske cikin fayil ɗin nan akwai wulaƙanta musulmi ɗan uwanka. Wallahi billahi wannan kaɗai kuɗin ya ishi mutum musiba. To abinda muke so su bi a hankali, domin ba farkon ba ƙarshen.